Sai dai ɗan garin nan sai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a masu kallo da saurare, muna muku barka da zuwa wani sabon shirin namu na tsokacin mako, inda muke lalube mu samo batutuwa imma wanda suka faru yanzu, imma wanda suka faru da, wanda suka shafi siyasa, zamantakewa na arewacin Najeriya da ma kafatanin Najeriya da ma duk inda harshen Hausa ya je a duniya. To a yau da aka zauna majalisar tsokaci, wani batu ne wanda da an kawo shi, to amma ita shugaban majalisa Mikiya uwar hangen nesa ta ce a je kowa ya bahasi a kai. Wannan batu shi ne na taskar Abacha, ko kuma ka ce ganimar Abacha, abin da a turanci ake cewa mai Abacha loot. Majalisa ta rabu kaso biyu. Akwai masu ganin wannan Abacha loot, wato kuɗaɗen da ake ta shigowa da su, wanda ake cewa Abacha ne ya karkatar da su misali, ko kuma muƙarrabansa, kawai wani abu ne wanda kusan ba za a ce sharri ba ne, wato kuɗaɗen akwai su, amma kuɗaɗen nan kuɗaɗe ne wanda aka fitar da su saboda a taimakawa ƙasa. Sun kawo hujjojinsu kamar haka, suka ba da hujja misali, suka ce akwai babban jami'in tsaronsa Major Hamza Al-Mustapha ya fitar da bayani, ya ce lokacin mulkin soja, musamman bayan kashe Ken Saro-Wiwa da sauran Ogoni 9 da ake faɗa, saboda tsoron cewa United Nation, wato Majalisar Ɗinkin Duniya, da kuma Amurka ta sa wa Najeriya takunkumin karya tattalin arziki da ake cewa sanction, sai shi Janar Abacha marigayi, Allah ya ji kansa da rahama, ya tara wasu mutane a wani waje, ina ga Abuja ne, ana ce masa Kambasi, manyan mutanen Najeriya, duk da dai shi Al-Mustapha bai faɗi kowane ɗaya daga cikin manyan ba. Ya ce ya tara su, bayan ya tara su ɗin ya ce to shikenan, za a saka wasu kuɗaɗe a account ɗin wasu manyan mutane a Najeriya. Sai ya zamanto cewa idan aka saka wannan sanction, wato wannan takunkumin karya tattalin arziki wa Najeriya, su wa'annan ba a saka musu ba, su za su ci gaba da hada-hada, suna shigo da kaya, suna fitarwa, suna taimakawa ƙasa. Ma'ana wannan takunkumin karya tattalin arzikin ba zai shafi ita ƙasar ba, ko ba gaskiya ba ne? Sun kawo hujjan musamman kamar yadda na ce ɗin shi, sun kawo hujjan na cewa shi Al-Mustapha ya faɗa. Akwai shi ma Ishaya Bamaiyi, wanda shi ma muƙarrabi ne na gwamnatin Abacha ɗin, shi ma ya yi bayani irin wannan. Akwai sauran da suka yi bayani irin wannan, akwai Buba Galadima, wanda shi ma jami'i ne a gwamnatin Janar Sani Abacha. Akwai su Jeremiah Useni, akwai kuma ma uwar ɗakin shi marigayi ɗin Maryam Abacha, Allah ya ƙara mata lafiya, ita ma duk sun yi wannan bayanin, ko ba gaskiya ba? To shikenan, ita uwar shugaban majalisa ta ji wannan batu, ta ce to shikenan, bari ta ji batun kuma ɗaya ɓangaren. Su ɗaya ɓangaren suka ce to ai su suna da hujjoji, abin da za su yi shine suna ganin wannan kuɗin da shi ɗin marigayi ɗin, Allah ya ji kansa da rahama, da kuma iyalansa da kuma maƙarrabansa, suna ga sun karkata wannan kuɗin ne dan kaman amfanin kansu, ko ba gaskiya ba? Suka ce to shikenan, aka ce to me hujjojinku? Suka ce to shikenan, me zai hana a dubo jaridun wannan lokacin, a bi abubuwan da suka faru tun lokacin, a biyo su a hankali a hankali. Majalisa ta ce to ai ba laifi ba ne. Aka shiga library, aka ɗauko jaridu na da, aka bi su daki daki, aka fara bin su, ko ba gaskiya ba ne? Wato da suka tashi bayani suka ce to shikenan, Janar Abacha marigayi ya rasu watan Yuni, 8 ga watan Yuni shekarar 1998, bayan ya shafe kusan shekara 5 yana mulkin Najeriya. Ya rasu sakamakon bugun zuciya, Allah ya ji kansa da rahama. Bayan ya rasu, Janar Abdulsalam ya karɓi mulki. Bayan ya karɓi mulki, kar ka manta Janar Abdulsalam shi dama a lokacin chief of staff ne, chief of, sorry, chief of defense staff ne na gwamnatin Abacha. To yanzu ya karɓi mulki, ko ba gaskiya ba? Me ya fara faruwa akan wannan kuɗaɗe? Misali, abin nan a jarida aka duba, ka duba jarida za ka ga cewa abin da ya faru shine jaridu sun buga cewa na farko shine ita uwar ɗakin marigayi ɗin akwai ƙoƙari da ta yi, misali bayan rasuwarsa da 'yan satuttuka, na fita daga Najeriya ɗin da wasu akwatuna, wanda jaridu sun buga cewa akwatuna ta airport ɗin Kano, akwatuna guda 38 wanda aka tsare ta, kuma aka gano cewa akwatunan nan suna tattare da kuɗi, wannan kenan, suna tattare da dala misali. Bayan nan wanda aka fara tsarewa bayan misali wannan abin ya faru ɗin, misali wanda aka fara tsarewa a wannan gwamnatin Abacha ɗin shine Ismaila Gwarzo, wanda shi ba soja ba ne, ɗan sanda ne. Shi ne National Security Adviser na Janar Abacha. Da sassafe safiyar 1 ga watan Agusta shekarar 1998 aka kama shi a garin Gwarzo, aka tafi da shi, aka tsare shi kusan kwana 50.
Ana zarginsa da cewa akwai dala biliyan 1.45 wanda aka fitar daga Central Bank, wato babban bankin Najeriya, wanda babu ba a gansu ba, ko ba gaskiya ba. To bayan an tsare shi ɗin, tabbas ya yi bayanai sosai, ya kusan ma dai abin da ake cewa shine a jaridu suka buga a lokacin shine ma ya maida dola miliyan kusan 700 a wannan kuɗaɗe misali. Bayan nan shi wanda aka ƙara kamawa misali, duk da shi suna da alaƙa tun da dai security ne, kasan su duka wannan yadda dai jaridu suka buga shine suna under Directorate of Military Intelligence, wato ɓangaren military wanda suke shafan abubuwan bayanan sirri za a ce ko misali. Akwai Colonel Frank Omenka, shi ma an tsare shi misali. Shi kuma lokacin ana cewa yana shigo da makamai ba ta hanyar da ta dace ba cikin Najeriya. Shi an kama shi, kusan shi yanzu ma abin da bayan bincike, kafin binciken ya nisa, shi sai ya tsere ma, da yake matarsa 'yar Brazil ne, Brazil ce. An ce yanzu yana can Brazil ɗin ma yana ta wadaƙa, masha Allah. Mutum na uku da aka tsare shi ne Major Hamza Al-Mustapha. Bayan Janar Abacha ya rasu misali, aka duba jaridu, bayan Abacha ya rasu an wa Al-Mustapha transfer zuwa garin Enugu. Bayan nan aka tsare shi a 28 ga watan Oktoba, aka tsare shi Al-Mustapha. Aka je gidansa na Kano da ke Lafiyar Road, aka samu makamai a can. Bayan nan aka tambaye shi misali gidan, tunda gida ne babban gida, gida mai tsada, aka tambaye shi to ya aka yi misali ya samu wannan kuɗin wannan gida, ya ce ai gidan ba nashi ba ne, na ƙaninsa ne, Hadi Al-Mustapha kenan. To shikenan, akwai zarge-zarge da ake wa shi Major Al-Mustapha guda kaman biyu zuwa uku. Akwai shi da wasu mutane kusan 46 ana zargin su da cewa bayan musamman wanda aka kama da kuɗin diya da ake faɗa na 1997, akwai kadarorinsu da aka je kama su ɗin, akwai kadarorinsu da kuma kuɗaɗe a cikin gidajensu wanda su wanda suka je kama su ɗin suka yi awon gaba da su. So ana shi kwamiti da aka kafa na soja da ake cewa SIB suka yi bincike suka gano cewa shi yana suna da laifi a wannan, su Al-Mustapha ɗin da wannan mutane 46 suna da laifi a wannan abu da aka yi. Abu na biyu kuma da ake zargin sa shine akwai miliyan 500 wanda shi Colonel Yakasai ya faɗa. Misali Colonel Yakasai shi ma kar ku manta shi ma kuɗin da aka yi na diya shi ma ya shafe shi. Ya ce akwai miliyan 500 wanda ya karɓa daga shi Al-Mustapha ya karɓa daga wani account da aka ware, ana ce mashi Armed Forces Petroleum Special Fund, wato kamar yadda ake da PTF, shi ma ɓangaren tsaro sai aka ware masa wani fund miliyan 500 na tsaro, wanda ana tunanin misali wannan kuɗaɗen ba a san yadda suke ba. Akwai kuma motoci wanda guda 100 wanda aka ce za a shigo da su, kowane guda ɗaya an ce dala da 100,000 kenan, dala 100,000 kowace guda ɗaya. Ita ma wannan kuɗaɗe ba a gan su ba. Wannan motoci babu motocin, babu kuɗaɗen. Akwai kuma kuɗaɗe da aka karɓa na wasu motoci misali da za a yi abin da suka refurbishing, wato za a musu garan bawul. Su ma kuɗaɗen da an ce misali motocin ba a musu garan bawul ɗin ba, kuma kuɗaɗen ba a gan su ba. Mutum na gaba da aka kama shi ne Brigadier General Sabo, shi ma an kama shi alaƙa ne da waɗannan abubuwa ɗin na misali kuɗaɗen da shi tabbas shi Ismaila Gwarzo ya yi bayani. Akwai abu na gaba da ya faru shine akwai Chief Anthony Ani, wanda shine minista na kuɗi a wancan lokaci, ya fito a 3 ga watan Nuwamba ya yi bayani, yake cewa ai shi fa ba shi da wani laifi a wannan misali, ya yi ƙoƙarin wanke kansa, ya yi abin da ake cewa press conference, ya fito bainar jama'a ya ce to shikenan, amma kusan ya ce ya taimaka wa gwamnati ma na samo dala miliyan 700 daga hannun shi Ismaila Gwarzo misali. Shi Gwarzo ɗin bayan bincike misali da aka masa, abin da ya ƙara bayarwa shine bayan ya ba da wannan kuɗaɗe da ya bayar dala miliyan 700 ɗin, ya ba da kuma gidaje 100 da aka samu a hannunsa. 25 daga cikin gidajen duka suna Abuja misali kenan, ko ba gaskiya ba. To shikenan. Wannan duk bayanan da ake faɗa misali akwai mai magana da yawun fadar shugaban ƙasa na wancan lokacin, Malam Muhammad Haruna, shi yake wannan bayani. Bayan kuma ya ƙara fitar da wani bayanin sa yake cewa akwai kuɗaɗe naira biliyan 64.6, na ce biliyan 64.6 wanda aka karɓa daga iyalan marigayi ɗin Janar Abacha.
Misali, Allah ya ji kansa da rahama. Wannan sanarwa ya fitar da shi ne 10 ga watan Nuwamba shekarar 1998. Duk wannan muna cikin gwamnatin Abdulsalam Abubakar ne misali. Akwai kuma wasu wanda suka dawo da kuɗaɗe. Akwai Alhaji Bashir Dalhatu, wanda shine Minister of Mines and Steel da ake faɗa, ministan tamada ko tamada mai ake cewa ne, ƙarfi ƙarafa ko tamada ƙarafa wataƙila ake cewa ko. Ya dawo da dala miliyan 5 shi ma. Yadda ya ce shi Abacha ne ya bashi wannan kyauta ɗin saboda wani abu da ya yi na Ajaokuta Steel Deal. Ina ganin Ajaokuta ɗin ya kamata mu ɗan tsaya mu ɗan yi bayanin sa insha Allah. Wato in ka duba jaridu, abin da ya faɗo a Ajaokuta, abin nan wanda aka yi cewa badakala na Ajaokuta, ko kuma abin da ya faru a Ajaokuta shine, abin da ya faru shine Rasha ko Soviet Union ta ba Najeriya bashi, bashin da ta ba Najeriya tun lokacin Shagari na cewa ai wannan Ajaokuta Steel Company wanda ke na ga jihar Kogi ne, ko ba gaskiya ba. To bashin sai ya taru ya taru dai, bashi ya kai har dala biliyan 2.5, ko ba gaskiya ba. To lokacin Abacha su, kar ku manta, Soviet Union, wancan ƙasar Rasha kenan, Soviet Union ta daddare, yanzu an koma ta koma ƙasar Rasha ko Rasha ita take riƙe da wannan kambun na Soviet. Sai suke ta cewa to shi sun shiga matsalar tattalin arziki, suna buƙatar Najeriya ta biya su wannan bashin nasu, ko ba gaskiya ba. To lokacin Abacha wanda ya faru shine sai aka yi wani kamfani wanda ana zargin cewa su Abacha ɗin da 'ya'yansa misali da makarrabansa suka yi wannan kamfanin. Kamfanin abin da ɗan kamar wahalar ganewa, sai mun gane, sai bayani a hankali. Kamfanin sai ya sai bashin a hannun Rasha, amma sai kamfanin ya sai bashin a dala miliyan 500. Yanzu sai ya zama cewa kamfanin shi yake bin Najeriya bashi ba Rasha ba, ko ba gaskiya ba. To abin da ya faru shine sai ya zama cewa bayan yanzu bashin tantakokar ya tashi daga hannun Rasha ya koma hannun kamfanin, su kuma kamfanin sai suka ciri dala biliyan 2.5 daga Central Bank, babban bankin Najeriya. Sai ya zama cewa kamfanin nan ya ci ribar dala biliyan 2 ba tare da kusan ya aikin komai ba, ko ba gaskiya ba ne? Ba sai ba da an fahimta. Wato bashi ake bin Najeriya dala biliyan 2.5 dala. Shikenan aka ce a biya, aka ce a'a, ba za a iya biya ba, amma akwai wani kamfani da zai sai bashin. Kamfanin nan sai bashin a dala miliyan 500, ko ba gaskiya ba. Shi kamfanin sai ya zo gun Najeriya ya ce, to ke Najeriya, yanzu ki ba mu biya mu bashin mu, amma kake manta Najeriya, ke bashin da kike bin mu kamfani shine 2.5 billion, wato dala biliyan 2.5. Sai ya zama cewa kamfanin shi ya ci ribar dala biliyan 2 kenan abin nan a cikin ruwan sanyi. To shikenan, wannan abin da aka zo su Abdulsalam suka bincika wannan abin, shi minista na lokacin Alhaji Bashir Dalhatu sai dawo da wannan kuɗi da aka bashi na kyauta. Akwai dala miliyan 500 su ma da dangin marigayi ɗin suka dawo da shi. Wannan sanarwa ne ta mai magana da yawun shugaban ƙasa a wancan lokacin, Malam Muhammad Haruna. Dala miliyan 500 suka dawo da shi na wannan shi Ajaokuta ɗin. Akwai kuma sauran mutane da suka dawo da kuɗaɗe kamar CBN gwamna na wancan lokacin, Paul Oguma na ga sunan shi, shi ma ya dawo da dala miliyan 21 zuwa ga Central Bank, ya dawo gwamnati da wannan kuɗaɗen. To shikenan, wannan kasan Abdulsalam ba daɗewa yayi ba. Abdulsalam ko shekara ɗaya bai a mulki ba ya ba farar hula Obasanjo kenan, ko ba gaskiya ba. Obasanjo na zuwa kuma, kar ku manta akwai jiƙaƙƙiya. Shi Obasanjo, kar ku manta, a 95, wato shekarar 1995, Abacha ya kama shi a zargin cewa da shi da Shehu Yar'adua, a zargin cewa abin nan suna da shirya masa ko ba gaskiya ba. Har ma shi Shehu Yar'adua ɗin Allah ya karɓi rayuwarsa, ko ba gaskiya ba. Ana zargin cewa an masa allura a prison har ya rasu. Shi ma Obasanjo ɗin dai Allah aka ce ya tsallaka rijiya da baya. To saboda Obasanjo yana zuwa sai kuma bincike fa ya dawo kusan sabo. Aka fara bincike sosai daga dangadan, aka kamo shi abin misali Muhammad Abacha. Shi Muhammad Abacha abin ma ya zama masa da yawa, saboda kuma akwai zargin na kashe Kudirat Abiola da shi da su Al-Mustapha ɗin dama suna tsare tun a lokacin Abdulsalam. Akwai dala biliyan 2 da aka samo a ƙasar Switzerland wanda Obasanjo ya sa aka daskarar da su a can. Akwai muƙarrabin shi Muhammad Abacha ɗin, shi ma aka tsare shi, Atiku Bagudu, wanda yanzu ina ga shine gwamnan Kebbi State, shine gwamnan Kebbi, shi ma aka tsare shi a abin da aka tsare shi duk dai akan binciken wannan kuɗaɗen, ko ba gaskiya ba ne. A binciken da ake yi, shi Muhammad Abacha ya fitar da sanarwa cewa ai akwai mahaifinsa misali marigayi, Allah ya ji ƙasa da rahama, ya ba shi miliyan 700 ya ajiye kuma a wani gida misali a Abuja, ya faɗi gidan. Kuma ina ga wataƙila an je an karɓo ko ba karɓo dai, sanarwar da jaridar ta buga wannan abin nan. To shikenan, Obasanjo kuma ka san lokacin an zo ana buƙatar kuɗi a aiki, sai ya shiga yarjejeniya da iyalan Abacha ɗin. Yarjejeniyar shine za su yarjejeniya mutane abin nan, yarjejeniya ake cewa tripartite, wato ɓangarori guda uku. Akwai ɓangaren gwamnatin Najeriya, akwai ɓangaren su iyalan Abacha ɗin, akwai kuma ɓangaren Switzerland. Switzerland sun gano kuɗaɗe a can, kamar yadda ce sun daskarar da $2 billion, wato dala biliyan 2. Sai aka shiga yarjejeniya, aka ce to shikenan, ita gwamnati za ta yafe wa Muhammad Abacha misali da Abba Abacha, tunda da ɗan Abba Abacha da aka kama misali da sauran mutane da dai gwamnati, kotu ta bada belin su da sauransu, amma shi musamman Muhammad Abacha, tunda yana da alaƙa da kisan Kudirat, za a yafe masa, amma za su bada dala biliyan 1.2, su kuma za a yafe musu, za a ba su dala miliyan 100. Amma tun a lokacin shikenan an yafe wa Muhammad Abacha ya fito free, ko ba gaskiya ba? Duk da dai su dangin Muhammad abin da Abacha ɗin sun musa wannan yarjejeniya, Obasanjo ya faɗa, kuma shi kansa mai magana da yawun shugaban ƙasa a lokacin ya faɗa, kuma dai duniya dai ta sani an shiga wannan yarjejeniya na cewa za su dawo da dala biliyan 1.2, kuma za a bar musu dala miliyan 100, amma kuma dukkan wani laifi da Muhammad Abacha ya yi misali, ita gwamnatin Najeriya ta yafe masa, ko ba gaskiya ba? Kamar yadda ke cewa shi wannan kamen da aka yi misali, lokacin da aka kama ɗan an tsare shi kansa har da Abba Abacha, wanda ƙani ne ga Muhammad Abacha. Shi Abba Abacha kuma an ƙara kama shi a Germany. A Germany ya tafi misali bayan a 2005, shekarar 2005, bayan an sake su ɗin misali, sai ya tafi Germany. Akwai wani account ɗin da gwamnati bata gano ba, sai ya ji ƙoƙarin ya rufe wannan account ɗin, ya fitar da kuɗi daga wannan account ɗin. Su kuma dama ka san tunda labari ya riga ya bazu, intelligence report an riga an zazzaga, sai wannan bankin suka kama shi daga Germany suka kai shi Switzerland akan ya ansa wannan laifin nasa na kai kuɗaɗe waje misali, ko ba gaskiya ba? Akwai wanda suka dawo da kuɗi misali, akwai kuma wannan shi ma da aka tsare shi, Jeremiah Useni, shi ma an tsare shi misali a lokacin Obasanjo ɗin, har aka ƙwace gidaje a hannunsa, kusan gidaje guda 50 jaridu suka buga. To shikenan, abubuwan da yawa, mutuwa ta je kasuwa. Shirin kuma gashi nan takaitacce, ko ba gaskiya ba? An yi maganganu sosai a majalisar tsokaci, ko ba gaskiya ba? To shikenan, za mu yi abin da ake kira summary ta bature, ko ba gaskiya ba? Za mu faɗi menene kuɗaɗen nan gaba ɗayansu. Kamar da muka ce da akwai wanda daga gida aka samo su, akwai wanda kuma kadarori ne, ko ba gaskiya ba? Amma za mu faɗi waɗanda kuɗaɗe ne wanda aka shigo da su daga waje, ko ba gaskiya ba ne? Za mu taho daki daki, ko ba gaskiya ba? To shikenan, a mulkin Abdulsalam nawa aka taho da su? Akwai dala miliyan 750 wanda aka karɓa musamman, kamar yadda ce kar ku manta akwai kuɗaɗen da shi Ismaila Gwarzo ya taimaka aka dawo da su. Wannan a shekara ta 1998 kenan. A shekarar 2000 Obasanjo ya karɓi mulki, an dawo da kuɗaɗe kamar haka. Akwai dala miliyan 64 daga Switzerland, akwai dala biliyan 1.2 wanda mun yi bayanin sa, yarjejeniya da aka shiga tsakanin shi dangin Muhammad Abacha da Switzerland, an dawo da su. Akwai dala miliyan 160 a shekarar 2003 aka dawo da su daga wani gari da ake ce mace Jersey a British Isle, ko ba gaskiya ne? Akwai dala miliyan 88 da aka dawo da su a shekarar 2003 dai daga Switzerland. Akwai dala miliyan 461 shi ma a shekarar 2005, shi ma daga Switzerland aka dawo da su. Akwai dala miliyan 44 su ma, amma a shekarar 2006, shi ma daga Switzerland aka dawo da shi. To shikenan, Obasanjo ya gama mulki. Abin nan, Yar'adua bai karɓi komai ba. Yar'adua ka san yana hawa dai ba lafiya, bai daɗe ba. A lokacin Jonathan, shekarar 2014, an dawo da dala miliyan 227 daga Liechtenstein, wani gari ana ce, wani ƙasa ana ce mata Liechtenstein. To mulkin Janar Muhammadu Buhari, sabon mulkinsa kenan, a shekarar 2018 an dawo da dala miliyan 322 daga Switzerland. Akwai dala miliyan 311 daga shekarar 2020 daga Amurka da kuma wani gari da ake ce masa Bailiwick Jersey of Jersey, shi ma dai ina ga wannan ƙasa ce ta Jersey. Akwai shekarar 2022, shekarar ta wuce kenan, akwai dala miliyan 22 shi ma da aka dawo da shi daga Amurka. To idan dai kana riƙe calculator kana bugawa kana bugawa, ni ma ina bugawa, za ka ga cewa gaba ɗaya kuɗaɗen da aka shigo da su, wato kuɗaɗe da suke account account a waje, dala biliyan 3.65 kenan, ko 3.65 billion, dala 3.65 na biliyan fa, Ba miliyan ba, biliyan dala, ko ba gaskiya ba ne? Eh, dalar nan dai da muke ta kana, ina ma a ce kana faɗa ana zuba maka aljihu. To abubuwan da suka faru kenan, ko ba gaskiya ba? Shirin tsokaci a bayanan abin da zaman da aka yi a majalisa kenan, ko ba gaskiya ba? Kuma kar ku manta, shiri ne wanda ake so a takaita shi insha Allahu. To zama dai bai ƙare ba, ko ba gaskiya ba? Ita dai shugaban majalisa bata yanke hukunci ba, amma ya tambayar ta yi shine misali wannan kuɗaɗen sun ƙare kenan ko kuma za su ci gaba da zuwa, wannan kuma Allahu a'lam. Kar ku manta ko a wannan shekarar ma akwai kuɗaɗen shi Jeremiah Useni da suka maƙale a wata ƙasa can, da ya je zai ɗauko su, misali ya yi amfani da wani suna daban, amma daga baya suka ce to ai sun canja doka, sai ya kawo fasfo. To daga baya dai ana nan ana ta case a wata ƙasa can, na manta sunan ƙasar, amma ana nan ana case da cewa wajen pounds miliyan 1.9 misali. To shikenan, ita shugaban majalisa ta ce to shikenan, wai ya za a yi ne ga zaɓe yana karatowa, ya za a yi ne wai a yi maganin wannan cin hanci da rashawa misali da ake cewa misali, duk da dai zargi ne ko kuma ya tabbata, ya za a yi maganin cin hanci da rashawa? To shikenan, shirin tsokaci da majalisa ta zauna sai ta gano cewa abubuwa kamar guda biyar ko shida ko bakwai ma za su taimaka maka. Na farko, mutum a samu shugaba adali mai amana, saboda muddin ba a samu shugaba mai amana ba, duk dabarar da kai sai ya zagaye dabarar ya je ya kai kuɗin ko ina ne, ko ba gaskiya ba ne? To shi ne a samu shugabanni masu amana, ko ba gaskiya? Afuwan, ana ɗan mura ne. To shikenan. Na biyu shine a masa doka, shi wannan shugaban ka masa dokoki da za su taimaka masa wajen gurfanar da masu laifi, ko ba gaskiya ba ne? In ma akwai dokokin, a masa garan bawul, a tabbatar da dokokin suna nan. Abu na uku shine ka tabbatar da kana da ingantattun mutane wanda za su kula da wannan dokokin, wato ɓangaren 'yan sanda kenan da jami'an shari'a, ko ba gaskiya ba ne? Ya zama ta cewa akwai su, su ma nagartattu. Abu na huɗu shine kuma ka kula da wannan jami'an, kuma ka kula da cin su, shan su, kwanciyar su, karatun yaran su, ya zama ta cewa ba sa buƙatar su karɓi cin hanci daga wajen masu laifi, ko ba gaskiya ba ne? Ka kula da su. Abu na huɗu kenan, ko ba gaskiya ba? Abu na biyar da zaka iya cewa shine wanda za su iya taka rawar gani shine 'yan jarida, ko ba gaskiya ba ne? 'Yan jarida, musamman ka duba jaridu na ƙasashen waje, za ga abin da ake kira investigative journalism, wato bincike na ƙwaƙwaf da 'yan jarida ya kamata su riƙa yi. Za ga 'yan Najeriya, a Najeriya muna da ƙarancin wannan ɗin, ba a ce ba a yi ba, wasu sukan yi, amma gaskiya yana ƙaranci. Wataƙila 'yan jarida idan suna irin wannan terere ɗin, shi ma wataƙila zai rage cin hanci da rashawa misali da ake misali a gwamnatance, tunda ba 'yan siyasa ne kawai suke ba, akwai muƙarraban gwamnati da ma mu gama gari. Allah ya shirye mu gaba ɗaya. To shikenan. Akwai kuma wanda za su iya taka rawar gani, misali za ka iya cewa na shida ko na bakwai, wato malaman addini su ma su taka rawar gani da kuma sarakunan gargajiya. So tari za ga mutum ya irin wannan badakalar ko irin wannan abun, amma in ya dawo garin su sai ga an taru wai ana masa addu'a ko ana sauke masa Qur'ani ko ana masa waye. Kaga kamata ya ce idan da ya dawo, malaman addini kamata ya su ƙaurace masa ko su masa wa'azi ko su masa nasiha, amma a ce an je gun mutum ana kusan kambama shi, ana girmama shi, kaga wannan ba daidai ba ne. Su ma sarakunan gargajiya da yawa, Allah ya musu albarka, iyayenmu ne, suna ƙoƙari, amma sai ga misali mutum ya zabci wasu kuɗaɗe kuma ya zo an mai sarauta, ko ba gaskiya ba? To kaga wannan su ma suna da rawar da za su taka. Sai mu ma gama garin mutane, tunda masu ɗaukan kuɗaɗen nan ai ba wasu ba ne, ba aljanu ba ne, ƴan uwanmu ne. Kuma mun sani za ga mutum yana aiki kaza kuma gashi yana da kuɗi kaza, ko ba gaskiya ba ne? Kuma kai kanka ka san a zaton ka na kirki, ka san cewa aikin da yake da sana'ar da yake ko kasuwanci bai isa ya bashi wannan kuɗin ba. To kaga ko da baka masa nasiha ba, yana da kyau mu juna nasiha, amma kada mu zama, ko da baka masa nasiha ba ko ka hana shi, kada mu zama cewa muna goyon bayan mutum wai saboda ɗan uwanmu ne ko addinin mu ɗaya ko ƙabilan mu ɗaya. A ce mutum ya yi laifi ko an kai shi kotu, kaga an fito ana ta zanga-zanga ana goyon bayan shi, ko kuma ka ji an ce me yasa ba a kama wane ba ko ba a kama wane ba. Ai shi harkar laifi, wanda aka kama ai shi ne da laifi, ko ba gaskiya ba? Shi ne zai takaita a nan insha Allahu. A yau mun tattauna, majalisa ta zauna akan taskar Abacha da ake cewa ko ganima Abacha da ya kuje 'yan jarida suna yawan faɗa. An duba ɓangarorin guda biyu, da ɓangarorin da suke cewa misali wannan kuɗaɗe ne an ajiye wa Najeriya, da kuma ɓangarorin da suke ganin cewa kuɗaɗe ne wanda aka karkata su. Muna fatan dai gaba ɗaya dai ita majalisa dai bata yanke hukunci ba. Duk dai an ji ɓangarorin guda biyu kuma an saurare su, ko ba gaskiya ba? Ya rage ga shi mai kallo da saurare ko ita mai kallo da saurare ta yanke nata hukuncin. Insha Allahu shirin zai taƙaita a nan, kuma muna mana fatan alkhairi insha Allahu. Ga zaɓe yana tunkaro mu, muna fata, muna addu'a Allah ya zaɓa mana shugabanni masu tsoron Allah, masu kuma tsoron kansu, saboda mun san cewa duk wanda shugaban da ya yi rashin kirki ya je lahira akwai abin tsoro, ko ba gaskiya ba ne?
Kuma duk abin ma da ka ɗauka, idan dai ba haƙƙin ka bane, za ga a duniyar ma ba za ka ji daɗin su ba, ko ba gaskiya ba? Allah ya ba mu shugabanni masu tsoron Allah wanda za su kai ga Najeriya ta zama alfahari da dukkan wani baƙin fata na duniya. Insha Allah shirin zai takaita a nan. Kafin nan kuma akwai sanarwa da muke so mu ce shi muke so mu sanar shi ne. Muna fata cewa idan kuna so ku riƙa bibiyar shirye-shiryen mu, da Allah ku danna mana subscribe, ku mana liking, ku mana sharing. Insha Allah za a riƙa sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shirin mu. Kafin nan, insha Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sai lamarin garin nan sai dai ɗan garin nan, sai mutumin da ya san garin nan.